A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa man ittaba'ahu ila yawmiddin. Assalamu alaikum ya ikhwatul Islam wa ikhwatul iman wa ikhwatul ihsan. Jama'a, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarki na shanu na ruwa ko kuma jakuna, amma na ruwa ba na tudu ba. A taƙaice malamai suka ce mutumin da ya mafarkin shanu na ruwa, malamai suka ce ana mishi tawili akan wani babban mutum. Idan an gan shi da tawaya ne, wani babban mutum zai samu tawaya. Idan an ga su da kyau cewa ko kuma an abokance su, yana nuni akan za a abokanci wasu manyan mutane. Yawwa. Hakanan kuma dawakai su kuma na ruwa, malamai suka ce ana mishi tawili da samun wani mai amfani, wani abu mai amfani ga mutumin da ya tsare su, ya kama su ya tsare su. Wasu malaman su kuma suka ce ana mishi tawili akan wani aiki wanda ba zai cika ba. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu ta Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.